'Yan TikTok na dab da sake bidiyon iskancin Amani. G-Fresh ya yi gaskiya kan maganar Sele, su DJ AB ba su kyauta ba. Lalle waɗannan abubuwa sun jawo cece-kuce ganin yadda a halin yanzu 'yan TikTok na dab da sake bidiyon iskancin Amani a halin yanzu. Lalle irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa ganin yadda bala'i da kuma masifa ke ta ƙara ta'azzaran al'umma. A kwanaki dai an ji Sadiya Haruna da kuma Hassan Makeup sun yi faɗa, amma a halin yanzu kuma sai gashi an ji wato Amani da kuma Maruma kan rikicinsu ya tayar da ƙura. To lalle sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi ganin yadda abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa. To a halin yanzu dai wani ɗan TikTok ya ce lalle sai ya bankaɗo bidiyon Amani, sannan kuma sai ya tona asiri. Kana daga nan kuma za mu kawo muku bidiyon da G-Fresh ya caccaki Sele, inda ya ce dama ya gaya masa su DJ AB ba za su iya masa komai ba. Lalle a je a siya masa wulbaro tun a wancan lokaci, amma ka ƙi ji. To ma sauraro, ku sha kallo.
Wani abin da yake da shi na wanda zai tozarta ni ya wulaƙanta ni da shi. Kina ce mata karuwa, don uwarki ke ba karuwan bace? Don uwarki bidiyon da aka turo min, wallahi wallahi kina gangado ana cin ki ne. Wa billahi lazi, wallahi tallahi. Duk mai son bidiyo ya min magana ta DM. Da ban yi niyan wulaƙanta ki ba, in tozarta ki yanda kike ce mata ƴan lesbian, ƴan maɗigo, ƴan kwali kwali. Dan me cin uwarki ke ba kya yi ne? Yanda kike zagin ta, duk zagin da kike mata ba ki da evidence ko ɗaya. Na baki nan da 24 hours. Ki fito ki ƙaryata kanki, in ba haka ba update ɗinki zai dinga trending a TikTok da WhatsApp. 24 hours ga Instagram za bidiyon ki zai fara trending. Duk mai buƙatan update sai ya sa min 10,000 a Opay ɗina, sannan zan tura wa mutum update. Kuma in ka kalla sai ka so ka ƙara kallo, amma don Allah bidiyo duk wanda zan tura ma ka kalla da rana, ka bari da daddare in ka dawo daga wajen aikin ka, ka zauna ko kin zauna kin natsu, ki kalla update. Saboda update tun ana kan romancing har aka yi komai aka yi komai, wallahi ba ƙarya nake ba. Amma in kuna so ku sa 10,000, in kin san ba za ki iya tura 10,000 ba, ko ka san ba za ka iya tura 10,000 ba, ka kama maganan update dan darajar Annabi Muhammad. Da akwai waɗanda suka yi magana ce sa send 10,000, suka ce neman kuɗi nake da update. To ubanku ya tura min update? Eh, ita ma ai kuɗi ta yi aka bata. Eh, kuɗi suka yi, kuɗi ta yi da wani aka ba su ka tura ma wanda za su tura ma ya sa musu kuɗi. Don haka ku neman kasuwanci ma halas ne. Kasuwa ko to masu cewa ma in tura masu, don Allah wannan aikin Allah ne? Zunubi ne ba. Kuma an ce ba mai kallon irin wannan abun ranar tashin alkiyama dalma wutar me dalma ne ma ko za a zuba a idon mutum. To don haka ba aikin Allah ba ne. Kan wanda ya sake ce min dan Allah in tura mai update. In za ka sa kuɗi in tura ma, in ba za ka sa kuɗi ba ka saki ka min magana ta DM. In ka san za ka sa kuɗi ko za ki sa kuɗi ki min magana. In kin san ba za ki sa ba ki min magana update. Kiran ta tana kuka, zan sa muku voice, tana ba ma Maruma haƙuri akan abin da ta mata ba daidai ba ne, kuma kun san ba daidai ba ne yan TikTok. Ka fito ka zage mutum, ka ci mutuncin shi, ka tozarta shi, ka gaya aibin shi, ko kuma ka mai sharri ƙazafi, duk kusan ba daidai ba ne. Kuma ku kun san Amani haka ta yi. To ta je dai ta samu Maruma. To daman Maruma ita mutum ya kirki ce daman daga farko dai. Amani ita ta zo ta nuna tana ƙaunar Maruma, tana son ta akan su yi rayuwa lokacin ba ta da inda za ta kwana ne ko me ma, na manta kan labarin. Dan labari zan ce muku. To ta dai same ta, ta kira ta waya, kuma ta sa an kikkira ta wanda Maruma tana ganin mutuncin suna ganin girman su manyan mutane sun kikkira ta da manyan mata, an babba ta haƙuri, an zaunar da ita, an ce dan Allah ta yi haƙuri komai ta wuce. Ta dai ce komai ya wuce, amma ba za su gaba da yadda suke da ba, za ta dinga kashe musu kuɗi ba kamar da, saboda yanzu ta yi hankali. To yanzu dan Allah komai ya wuce, dukan ku ina ba ku haƙuri daga Amanan har Maruman, ku yi haƙuri ku ci gaba da yadda kuke da. Daman ke can ta ita ke take baki masauki, ko da ke maganan hotel ita ke kama hotel da kuɗinta ta ciyar da ku ta shayar da ku. To ita ta ce za ta ci gaba da maku inda take, amma ba za ta zo inda kuke, za ta dinga turo maku kuɗi kuna yi saboda ba ku da masu maku. To Allah ya dai ya sa.
Ku da yammaci masu kallo na da masu bibiya na.
Sele ya ga sele.
A takaicin magana.
Ya ga yunwa za ta yan comment section da bloggers da yawa na ga kuna ta blogging, kuna ta cewa IG Fresh ya yi gaskiya. IG Fresh ya yi gaskiya. Sanda G Fresh ya ce a sai masa wheelbarrow, IG Fresh ya yi gaskiya. Kuna ta zagi na wancan lokacin. Ni tun ina Kano ne ma, Allah sarki. Tun ina Kano ne wannan bidiyon getting to shekara 2 yanzu kenan. Na ce wannan sele ya ga selen wannan ba ta in za a taimake ba za a iya investing a kansa ba.
Hip hop ɗin arewa, kowa wanda zai zo ya ce maka wai shi ma zai iya taimakon ka ya fito da kai, shi ma kanshi ba zai iya investing a kanshi ba, so akan karan kanshi, so da shi ma ba shi da miliyan 300 da zai dora a kansa ma, because jari na farko akan business ɗin waƙa ya fara daga miliyan 150 ne. Bari in gaya maka, in dai kana so ka je kai waƙa irin yadda ake waƙa a duniya kenan. Muna da wasu yaran mata su ma da za ku sun dan fara waƙa, cu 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 cu, wai su suna waƙa ko suna hip hop ko suna waye. Muna nan da ku, za ku ga kawai wani ya zo ya ɓame su, ya aure su, bam, before you know an zabgara musu ciki, sun fara, "Ai mu tsofaffin mawaka ne." Ba ki da ko sisi, ba ku da ko sisi. So wanda ya ƙoƙarin fito da Sele ya ga Selen ma yunwa yake ji da kanshi. Na yi maganar nan kun ce hasada ne. Ni ba ni da matsala da kowa, ina da son kowa ni a raina, ni ina da son mutane. Ni ba da lokacin da zan iya jin haushin mutum ma. Ni sai dai kawai in zo maka da shawarar ta ya za mu gudu tare mu tsira tare. Yanzu normally a cikin garin Kano, yanzu a ina Kannywood take? Local misali zan muku, Kannywood Kano ko? To yanzu a iya Kano ana yin wani tour wanda in ce muku wani show mai ƙarfi wanda ana yin, muna da irin Indo Stadium Kano, muna da location Kano, muna da arziki mai kyau. Wasu irin mutane ne suka dakusar da Kano, Kano ta bushe, ta tsaya a guri ɗaya kyam, yadda ka san irin ruwa ya kafe ɗin nan, ruwan ya ƙi gaba, ruwa ya ƙi baya. To a haka Kano take a fuskar entertainment da fuskar sport. Dan ball, yan ball, kun sani, ku je cikin Brigade ku ga yan ball da yawa da suke sai da kayan miya. Me ya da dan ball da sai da kayan miya da tattasai da tumatir da albasa da gwalagwaji? Me ya faru? Ba a wa music business hawan kawara. Sele ya ga Sele, ba irin magana da ba ku faɗa ba a kai shi a kaina cewar hasada nake mai. To yanzu wa gari ya waya, blogger suna rubuta wai G Fresh shari, wai ashe G Fresh sharifi ne, wai akan sharhin da na yi shekara 2 da ta wuce, kuma suka ga abin yanzu yana faruwa. Wai kuma a lokacin ai kuke hasada nake, mutane fiye da dubu nawa sun zage ni, amma ni na san ba su da wayewa a wannan abin. Na san sirrin music business. Ba wani wanda a arewa zai zo mutum ɗaya ya gaya min wai meye sirrin music business, babu shi wallahi, ko mutum ɗaya babu. Bari in gaya muku, tun ina ɗan shekara ta 36 yanzu gaba ɗaya rayuwata, irin yayuna da suke lokacin ana sa irin su Vanilla Ice, su MC Hammer, su Bobby Brown, su Whitney Houston, su Mariah Carey, su Luther Vandross, lullu wannan lokacin, su Biggie Small, su Big Pun, su Dr. Dre. Lokacin nan nake gaya muku, a lokacin nan zan ji ana, ina ƙaramin shekara 10, amma na san yayuna suna tattaunawa akan record label. Gidanmu ne gidan yan hip hop ne, har babanmu ba ta da abin sanin abin, amma saboda tsabagen yadda ake sharing experience akan knowledge na music. Ina muku magana tun lokacin ba social media fa, cassette ake sawa ba a lokacin, tape, video cassette bam. A unguwanmu gaba ɗaya gidanmu ne aka fara kawo TV mai kala fa. Kun san TV mai kala a kwana huɗu, kowa ku tambayi kowa ina ne gidan mamu. Kun gane? Ku tambaya, nan ne ba gidanmu, yayuna ne waɗanda.
Abu da yawa yana faruwa a social media game da wannan bawan Allah da ke gabanmu akan cewar ya bar YNS ya dawo VOA. Kusan an ce waƙa bakin mai ta bi daɗi, ko ba haka ba? Assalamu alaikum. Gare ka.
Wa alaikum salam. Barkanku da rana, ko in ce barkanku da yammaci masu kallo na da masu bibiya na. A takaicin magana, na dawo VOA ne ba don komai ba, na bar YNS na dawo VOA ba don komai ba, ra'ayina ne. Because maka matsalar misali da kai karan kanka. Misali an maka riga, aka yi maka wando, ba a maka wando ba.